A wannan lokaci muna unguwar Nima, wato precisely Oku Street, wanda yake daura da gidan tsohon na'ibin limamin ƙasa, marigayi Sheikh Kamaluddin. Wato abin da yake ya tara mu yau, zan za ku duba, wato wani taro za a yi da dasa wata gidauniya, wanda makasudin kafa wannan gidauniya saboda taimakawa ainihin garin Nima, musamman ta huskan nema wa matasa ayyukan yi da kuma nema musu ilimi. Za ku duba wai ainihin ci gaban Nima da wani yunkuri da wani asalin ɗan Nima wanda ake cewa Aminu shi ya kafa, wato Aminu Initiative, shi ne ya kawo wannan abin wa garin shi. Dama an ce waiwaye shine adon tafiya. Wato ya shiga ƙasan waje ne, Allah ya mai iko yanzu ya dawo, ya ce bara ya zo ya taimakawa ainihin unguwan da yake ya
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
نعم. آمين. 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 الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dai diba ba ka she ka zuba ciki. Ku kawo. Ku sa hannu. Za ka ji haka. التكبير.
التكبير. التكبير. التكبير. To yayi. Yayi.
A cika da addu'a.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan taro ne kamar yadda kuka sani na fara aiki. Muna da ƙudirin cewar in Allah ya sa ka wani wuri, kai ma akwai abin da ya kamata kai ma al'umma. So abin da muke yi a nan kenan, kuma muna fata Allah zai albarkaci wannan taro.
Aikin da muke yi ne tun 2006 da muka fara daga Tuba, malam ya buɗe, shi sa continuation shi ke ga da muka zo da shi nan Nima, shi sa suna Cin Gaban Nima. And aikin da muke yi shine muna aiki da yara, muna sa su makaranta, muna sa su aiki.
Akwai hanyoyi kala biyu wanda mutum zai iya ayyana wani abu a rayuwa. Shine ka zauna ka yi nazari, ka ce ga abin da zan yi, sannan ka je ka yi wannan abin. Sai ka gaya ma mutane ga abin da nake son yi. Amma in kana son wannan abin ya yi ƙarko, dole sai ka yi magana da wannan mutane, sai ka shawarce su, ka tuntube su, ka tambaye su me suke so. To da muka fara wannan abin, abin da muka fara yi shine mun kafa wani ɗan kwamiti kaɗan, muka sa mutane suka je suka yi hira da sarakuna da manya da kuma matasa, mata da maza. Muka tambaye su menene ya kamata a yi a irin wuri kamar haka. Saboda in kamar mutum zaka ce zaka je ka zauna cikin ɗakin ka, saboda ni malamin jami'a ne, abinda nake yi kawai shine in je in zauna a cikin ɗaki ina karatu, ina zane-zane, ina rubuce-rubuce. Amma fa daga kaina yake zuwa. Abinda na zana ƙilla wani bai amince da shi ba, kuma ba zan iya tallasa ma wani ya yi wannan abin ba. So abinda muke son mu yi shine abin da yake zai karko, abin da yake mutane sun amince da shi. So da muka tambayi mutane a cikin Nima, abubuwa kamar guda biyar suka lissafa mana. Na farko shine wurin da ya kamata yara bayan sun tashi daga makaranta za su iya zuwa su yi nazari. Ba wai library ba, wurin da yake mutum in ya zo wani abu bai gane ba ya tambayi wani zai iya masa bayani. Na biyu shine yara suna nan wanda yake suna son su yi wani abu da rayuwansu, amma ba su san ya za su yi wannan abin ba. Rayuwa, in mutum kana son kai wani abu, dole sai ka bincika ya za ka iya yin wannan abin. So wannan wurin zai zama wuri ne wanda yake yara da manya suna iya zuwa su yi karatu, suna iya zuwa su samu taimako wurin yanayin zamantakewar rayuwa, suna iya zuwa kuma su samu wani wato guidance da Turanci kan abubuwan da suke so su yi da rayuwansu. Amma fa har yanzu ba mu tantance ga abin da za mu yi ba, saboda me? Har yanzu muna cikin wannan bincike, muna son mu ji abin da mutane suke so. Amma akwai abubuwa biyu wanda yake a wurinmu sun zama masu mahimmanci. Na farko shine karatu. Karatu gaskiya shine abin da ya fi amfani a duniyan yau. So ko me za mu yi, mun mai da karatu abu mai mahimmanci. Na biyu kuma, Shine sha'anin mata, musamman karatun yaran mata, saboda mata gaskiya su ne tushe. Kuma rayuwar yau, in mutum ko wata al'umma ta ce ba za ta maida karatun mata abu mai mahimmanci ba, to wannan al'umma tsakani da Allah ba ta da wani cin gaba. So karatun mata da karatun maza abu ne wanda yake ya zama mana yana da mahimmanci, amma kuma duk abubuwan da yake mutane suka gaya mana za mu yi.